Jama'a, na zo ne zan ɗan yi bayani akan abin da yake faruwa a Saudiya, musamman wannan rusau-rusau ɗin da ake yi, wanda ake ban angoyi da dama, ba wai anguwa ɗaya ba. Mutane da yawa suna mun target, me yasa har baka fito kayi magana ba? Wasu ma suna cewa bai kamata kuna da manyan akawun ba ku fito kun yaɗa duniya abin da yake faruwa a Saudiya ba. Asali ni ban ga abin da zan yaɗa ba, da na ga abin da zan yaɗa din da zan yaɗa wallahi. Asali rusau ɗin ya same mu, har gidanmu ya shafa. Yau kusan kwana 5 ma bamu zauna ba, muna ta ƙoƙarin yadda za mu fita da kayanmu, yadda za mu je mu nemi haya. Haka muka fita ƙarfi da yaji muka je muka nemi haya. Babu irin wahalar da mu fita ba kafin mu samu haya. Amma wallahi ni ba na ganin laifin gwamnatin Saudiya. Asali ma ni ina ganin adalcinta da mutuncinta ne. Jama'a, ta wani ɓangare idan muka zo ba duk wanda ya adalci za mu faɗa in dai ta wannan ɓangaren ne, saboda ni ban gani ba. Na farko, wa'annan mutanen sun ba ku notice. Na biyu kuma kun tabbatar da cewa za su rushe su sake gidaje, saboda gidajen da muke rayuwa a iya dai ya ku bayi wanda muke rayuwa a area Saudiya, kusan cewa gidaje ne tsofin gini, wasu sun shekara 100, wasu shekara 70. Yanzu kuma zamani ya zo da za su ƙayata dukkan wasu angoyinsu da suke cikin Saudiya, ba wai iya anguwar Hausa ba ne. Sannan kuma ina kira ga masu cewa wai sun rantse da Allah ne sun kori baƙaƙe, wallahi ƙarya ne. Idan Saudiya tana da niyyar koran baƙaƙe ko wasu ƙabilu, wallahi sati ɗaya ba za ka ƙara a ƙasar nan ba. An gaya muku gwamnatin Saudiya irin gwamnatin ku ta Najeriya ce wanda za ta dinga kallo ana adalci, ana ta'addanci da kasa kamun ƙarshen ku. A yau gwamnatin Saudiya idan ta ce za ta ga bayan Hausawa a ƙasar nan, na rantse da girman Allah, 24 hours duk inda kake ba za ka yi ba. Duk inda kake wallahi sai an bi ka an kama ka. Amma wannan ƙasar ta zo ta baku notice, bayan ta baku notice kuma ta baku dama ku je ku kama haya a duk inda kuke so ku je ku kama haya a Saudiya. Ta baku dama ku wani idan ka ga Saudiya ba ta yi maka ba, za ka iya tsallakawa ka tafi Madina, ko ka tafi Riyadh, ko ka tafi Jidda, ko ka je Taif, ko kuma ka tafi dukkan wasu garuruwa. An baka wannan damar. Amma mutane saboda hauka, saboda dakikanci, ku zo kuna cewa wai anguwar Hausawa kaɗai aka tsana, gashi nan za a kore ka. Kai da ka zo cirani, ƙasar ka ce cirani ba ka zo kana cin alfarmar ƙasa. Yau ƙasa ta zo ta ce tana buƙatar za ta yi aiki, har ka zo ka dinga zargin wannan ƙasar, bayan irin tsaron da kake samu a ƙasar ba ka samu a ƙasar ka, irin gurin da kake kwanciya ka yi rayuwa mai kyau a ƙasar ka ba ka samu, irin tsaron da ake baka baka samu, irin abincin da kwanciyar hankalin da kake samu baka samu a ƙasar ka. Kai yanzu kai ɗan Najeriya ko ɗan Nijar, har kana da bakin magana a wajen rusau ɗin nan? Har kana da bakin magana? Ai kawai ka ja baki kai shiru. Idan ka tara baka zo ba zaman banza ka zo yi ko zaman iskanci ka zo yi Saudiya ba, sai ka je ka kama haya, ka ɗauke iyalanka da sauran mutanen ka koma. In kuma ka shirya barin garin, ba wai fitowa za ka yi midiya ka dinga cewa gashi nan ana zaluntar Hausawa, ana kaza ana kaza ba. Ka ɗauki jakarka ka rataya a baya, ko mu ganka a Najeriya ko mu ganka a Nijar, sai mu tabbatar da cewa ka tsane ƙasar ko kuma baka san ƙasar. Amma kai baka bar ƙasar ba, kuma kai baka je ka kama haya ba, kuma ka zo kana cewa gashi nan an sa Hausawa a gaba, iji ubanka ne aka sa Hausawa a gaba? Me yasa mutane ba su da tunani ne, ba su da hankali ne? Me yasa ba su da tunani ne, ba su da hankali ne? Me yasa kuke irin wannan abubuwan ne? Wai har kaga mutane wai suna posting, suna nunawa, suna kaza kaza. To dan Najeriya in ya gani ya maka ni shi da yake cikin tashin hankalin da yau ƙauyuka nawa aka tara a Najeriya, notice aka ba su? Ka je Jos kaga irin ƙauyukan da aka tayar, ka je Maiduguri kaga irin ƙauyukan da aka tayar a cikin 'yan kwanakin nan, notice aka ba su? Kai da aka baka notice, aka baka notice, aka ce ka ɗauke kayanka, ka ɗauke iyalanka, ka ɗauke duk wani abu naka, aka baka dama ka je ka kama haya. Idan ma baka samu haya ba, ka fito a wajen ka koma waje ka zauna. Gwamnatin sojoji, yan sandan suna kallon ka, ba za su kama ka ba. Ga kayan ka nan a tare suna kallon ka. In za ka kwana 10 a wannan gurin suna kallon ka, yadda su ce ma ka yi ƙoƙari ka bar wajen nan ka kama haya, duk babu ruwan su. Ka zo ka ce ana son koranka. Idan ana son koranka, minti 10 ka isa kai a garin nan? Eh, to kuma wai ka ɗauki posting a matsayinka na ɗan Najeriya, na ɗan Afirka, da Allah ya haɗa ka da azzaluman shugabanni, tsaro ma ba su baka ba, barantana kwanciyar hankali, ka ce ni a Saudiya. Kana tunanin cewa su waɗanda za su nuna ma addu'a za su yi maka, ko kuma tsine wa ƙasar Saudiya za su yi, ko kuma za su ce maka dawo gida ne? Eh, za su ce maka dawo gida ne? To ka koma gidan ka gani. In dai baka tara maka irin masifar da zaka yi, na rantsi da Allah gwara ka tsaya ka yi rayuwarka a nan, ka san me kake yi kawai shine. Amma mutane kwata-kwata ba su da hankali. Gashi nan ana mana rusau, dan Najeriya zaka nuna rusau. Garuruwa nawa ne wanda su rayuwarsu aka nema da dukiyarsu, ba su ma tsaya sun ɗauki kayansu ba, ba su ma tsaya sun ɗauki kayansu ba, aka tayar da garuruwan, aka kashe musu danginsu. Sai kai da aka baka notice ka zo kana cewa gashi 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 kaza, har kuma mutane su fito suna cewa wai gashi nan an kori Hausawa, an ce kowa Bahaushe ya kama kai, kaza kaza, gashi nan ana zaluntar Hausa. Wa ya ga maka zaluntar Hausa ake yi? Idan zaluntar Hausa ake yi, har ta yi ɗin kun isa ku fita a cikin ta? Wallahi yanda suka zagaye ta, yanda suka zagaye ta, na rantse da girman Allah an za a iya zagaye anguwan nan a cikin kwana 3, duk wani Bahaushe da wani fari da yake saman nan sai an sauko da shi an tafi da shi Najeriya.
Amma aka zo aka baka notice, ka ɗauke kayanka, ka ɗauke matarka. Idan ƙasar zaka bari, an baka dama ka tafi jirgi kyauta. In kaya ne da kai, kyauta za a ɗauke ka a maida ka gida. Idan haya za ka kama, ka je ka kama haya duk inda kake so ka je ka kama. Duka aka baka dama. A yanzu haka idan kana da kaya, za ka je ka fito da shi ka nemi haya. Duk gwamnatin tana kallon ka. Ga ma'aikatan, sai dai kawai kai dai ka fita wajen ake so za a rusa. Amma ku zo ku yi ta ihu kuna cewa zalunci, zalunci, zalunci ya wuce ƙasar ku, zalunci ya wuce ƙasar ku da cin amana da ya wuce ƙasar ku, wanda tsaro ba ku da. Na farko za ka yi rayuwa mai kyau. Na uku, yadda mai kuɗi zai yi rayuwa a mai kuɗi da ma'aikaci zai yi rayuwa a waje mai kyau, haka za ka yi rayuwa a waje mai kyau. Na biyu, baka isa ka bambance talaka da mai kuɗi a Saudiya ba. Yadda shugaban ƙasa zai yi rayuwa, haka za ka yi rayuwa mai kyau. Ka zo kana cewa wai sun zalunce ka, ina suka zalunce ka? Ka je ka ga inda aka zalunce ka, ba wai nan ba. Kuma duk masu ihu da cewa wai ga mu nan an kore mu, muna cikin wulaƙanta, wallahi jama'a ƙarya ne. Wallahi hankalinsa a kwance yake. Duk mai cewa muna cikin wulaƙanta kawai bai tara ba ne, bai tara ba ne, ko kuma bai sanya kai ba. Ma maganar ka ce baka san yadda zaka yi ba, ƙarya kake yi. Akwai garuruwa da yawa, akwai garuruwa da yawa, babu irin damar da ba baka ba. Su dai Saudiya saboda kai ba su ce ba za su gyara ƙasar su ba saboda kai. Na farko ma dama kai ba kan ka'ida kake a zaune ba. Na biyu kuma dama haƙuri suke yi da ku. An zo musu nan saboda duk inda ka zo a Saudiya kaga yadda rayuwar Hausawa suke a unguwar Hausawa, kai kanka ka tabbatar da cewa gwamnatin kawai ta rabu da ku ne don wuce abinci, ba wai san abin da take ba. Ka je Dubai mana ka gani, za ga irin angoyin Hausawa ne. Ko kuma ka je Qatar ka gani, za ka ga irin rayuwar da ake yi a Saudiya, angoyin Hausawa irin na Saudiya. Ka isa, ka isa. Ko kuma ka je Oman ka gani mana. Saboda kawai an ɗauko ku daga Najeriya an kawo ku Saudiya, kun samu adilar ƙasa ta zo ta rabu da ku, kuna abin da kuka dama kawai shikenan ku zalunta ku haka ake zalunta. To wannan rusau ɗin babu wanda bai shafa ba, har ƴan ƙasar ya shafa. Yau gidajen da aka rusa, su wanda aka rusa gidajen nasu fa su ce ni
Su Larabawan bai shafe su ba, har fararen ya shafe su. Nan da muka tafi neman haya, da Larabawan da 'yan ƙasar muke neman haya, kuma suna da gidaje uku huɗu a cikin wannan gurin, amma haka muke neman haya tare da su. Akwai tashin hankalin da ya wuce wannan ne? Amma mutane saboda rashin tsoron Allah, ku zo kuna leƙa gwamnatin Saudiya kuna cewa ta kore ku, sai ta ga bayan Hausawa, sai ta ga bayan kaza. Idan za ta ga bayan Hausawa, an gaya muku gwamnatin Saudiya irin gwamnatin Najeriya ne, wadda ga 'yan ta'adda nan ana ta tare garuruwa sama da shekara da shekaru saboda zunzurutun munafurci, ta ita ka zaman lafiya. An gaya muku irin su ne? A gobe gobe za su kore ku su bar muku garin ku. Amma duk masu yaɗa cewa gashi na an kore mu, mun rasa yadda za mu yi, an hana mu, sai an kori Hausawa, sai an yi waye, wallahi ƙarya ne. A yau in kana da kuɗin ka gida sai wanda ka ga dama za ka zauna a cikin Saudiya. In ma bata ma ba, za ka iya zuwa duk garin da kake so ka je ka zauna ka yi rayuwarka, ko da ba kan ka'ida kake ba, ko da ba kan ka'ida kake ba. Akwai ma ƙasar da ta ɗagawa 'yanci rani kafa gaba ƙasashen Larabawa nan irin Saudiya. Amma ku zo ba ku da aiki, an ba ku notice, ba ku kuka kai ba ne, ku zo ku sa ƙasa a gaba, gashi na ana zaluntar mu, an kori Hausawa, ana kaza. Su ƴan Najeriya yanzu a matsayinka da kai bidiyo ka je ka yaɗa, shi ɗan na Najeriya idan ya gani ya ce maka ne me kake buƙata a yi maka? Ya yi wa gwamnatin Saudiyan magana ko kuma ya yi ne? Bayan kai idan ka zo ka dubi satellite, ka zo ka dubi rayuwar da kake da rayuwar da yake ma kai taka ta sha babban da tashi. Kuma idan ka zo ka dubi yanda aka ɗauko rusau ɗin, da yanda aka baka notice, da yanda aka baka dama ka je ka kama haya, da yanda aka baka dama ka zo ka kwasa kayanka, kai ya kamata ma ka yi magana. Ya kamata mutane mu dinga wa kanmu adalci, mu dinga kawai mu adalci. Ya kamata mu san irin magana za mu dinga faɗa, ba wai kowane magana za mu dinga faɗa ba. Duk masu cewa Ali Suwaga me yasa baka yi magana ba, wannan shine hujja ta kawai. Kawai idan kana da hali ka je ka tattara naka ina ka je ka kama haya. In baka da hali, baka tara kuma zaman garin ya ishe ka, ka je ka hau jirgi kyauta ne za a kai ka har gida. In kuma kana da ƙasar wani garin da zaka je ka koma wani garin ka je ka kama. Amma magana ka zo ka ce an zalunce ka ko an kore ka an yi waye, duk ƙarya ne wannan, duk ƙarya ne. In kai ka sha wahala, kai ne ka sa kanka wahala. Na farko baka tsara kanka rayuwa ba, ba ka da kuɗi, baka san inda zaka je ba, kuma ka zo ka yi zaman banza, zaman Allah wadai a Saudiya. Shine dan an zo an rusau ɗin nan baka da kuɗi, shine kadai zaka wulaƙanta. Shi ma ba wai irin wulakantar da ake tunanin cewa wai dan adam zai wulaƙanta ba. Da Allah ku daina. Yau kusan kwanan mu 5 muna cikin tashin hankali, muna ta ƙoƙarin mu ga mun nemi haya, mun tayar da ƴan uwanmu, mun kama nan, mun kama nan, ku zo kuna ta cewa sun nake sai sun kori Hausawa. To a gidan naka ma koranka ake yi, gwamnatin taka ma kashe ka take yi, ta baka tsaron ne? Ka zo kana wani magana cewa ga inda aka baka tsaro, aka baka kwanciyar hankali, aka baka abinci mai kyau, aka baka nefa, aka baka karaba, zaka fita ka yi rayuwarka yanda kake so, zaka fita ba wani ƙaryar da zaka zo kasan nan gari ka zo kana magana, ka zo kana gaya wa 'yan gida wanda suke cikin tashin hankali, wanda na abinci ma wahala yake musu, ga bala'in tashin hankali, su maka mi, su maka mi. Da Allah, da Allah da Annabi, 'yan Saudiya, ku san abin da kuke yi da Allah, kar jahilci da ƙauyanci.